Shekarun 1950, wato daga 1950 daidai har zuwa 1959, shekaru ne da aka dasa harsashin samar da 'yantacciyar ƙasar Najeriya. Sai dai kuma a shekarun ne aka shiga siyasar ƙabilanci da ɓangaranci, inda masu gwagwarmayar kishin ƙasa suka koma manyan 'yan siyasa masu jagorantar jam'iyyun jihohinsu, wato jam'iyyar NPC ta Sardaunan Sokoto Ahmadu a Arewa, jam'iyyar AG ta Chief Obafemi Awolowo a Yamma, da jam'iyyar NCNC ta Mr. Nnamdi Azikiwe a Gabas. Sauye-sauyen tsarin mulki daga na Macpherson da na Lyttelton zuwa na 'yancin kai sun shimfiɗa tsarin tarayya wanda ya baiwa jihohi iko fiye da gwamnatin tsakiya. Haka kuma an samu ci gaban tattalin arziki, ko da yake kowace jiha ta ɗauki alƙiblar da ta fi dacewa da ita. Jihar Yamma ta mai da hankali akan ilimin boko, jihar Gabas ta bunƙasa harkokin kasuwanci, yayin da jihar Arewa ta duƙufa wurin zamanantar da harkokin noma. Ku biyo mu cikin waɗannan shirye-shirye domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a Najeriya daga shekarar 1950 zuwa 1959 daga nan Tarihi TV. Yanzu za mu fara da shekarar 1950, shekarar da magoya bayan aƙidar Zik suka yi ƙoƙarin kashe gwamnan mulkin mallakar Najeriya. A shekarar ne kuma aka kafa jam'iyyar ceton talakawa ta NEPU. Haka kuma a shekarar ne Malam Abubakar Tafawa Balewa ya buƙaci Turawa su yi wa tsarin mulkin sarauta garambawul domin zazzage zaluncin da ke cikinsa. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin muhimman abubuwan da suka fi jan hankalinku a cikin wannan shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da shirin, sai ku danna musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai da rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1950. A ranar 9 ga watan Janairu 1950 aka buɗe taron gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya a birnin Ibadan da ke jihar Yamma. Mahalarta taron sun kwashe kwanaki 19 suna tattaunawa game da daftarin tsarin mulkin da aka rubuta a ƙarshen 1949 bayan karɓar shawarwari daga matakin ƙauyuka zuwa gunduma zuwa lardi har zuwa jiha. Wakilai 53 ne suka halarci taron, uku daga cikinsu Turawan mulki, yayin da 50 'yan Najeriya ne. Ranar 28 ga Janairu aka tashi taron bayan cimma matsaya kan tabbatar da tsarin tarayya a Najeriya, wanda zai baiwa majalisun dokoki na jihohi ikon tafiyar da al'amura a yankunansu fiye da gwamnatin tarayya. Sannan kuma za a samar da ministoci a matakan jihohi da gwamnatin tarayya daga cikin zaɓaɓɓun 'yan majalisa haɗi da turawan mulki domin gudanar da ayyukan gwamnati. Abin da ba a amince ba a taron shine tsarin rabon kuɗin shiga tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya. Amma an amince a tura ƙwararru wannan aiki. Sai dai duk da haka wasu mahalarta taron sun ƙi amincewa da batun ƙyale Legas a matsayin birnin tarayya, sai dai a mayar da shi yanki cikin jihar Yamma. Haka kuma wasu sun ƙi amincewa da adadin wakilan da kowace jiha za ta tura majalisar wakilai ta ƙasa, bayan da aka zartar da cewa Arewa za ta ba da kaso 50 cikin 100, yayin da Gabas da Yamma kowacce za ta ba da kaso 25 cikin 100. To daga batun siyasa sai kuma na kasuwanci. A ranar 26 ga Janairu aka buɗe kantin sayar da littattafan Turawa mallakin 'yan ƙasa na farko a Kano. Wani ɗan kasuwa mai suna Fa Abraham Obbo Dobri ne ya buɗe wannan shagon a titin Bello Road, kafin daga bisani a mayar da shi Church Road inda yake har yanzu. Kafin buɗe wannan shago na Zamani Bookshop dai, Turawa Mission ne suke sana'ar sayar da littattafan boko a Kano. To mu koma batun siyasa. A ranar 8 ga Fabrairu 1950, 'yan sanda suka yi dirar mikiya kan ofisoshin ƙungiyar Zikist Movement, wacce ta ƙaddamar da shirin yi wa mulkin mallaka tawaye. A wannan hari 'yan sanda suka kama jagororin ƙungiyar tare da tarkata dukkan takardun da suke ofisoshin. Kimanin jagorori 36 aka gurfanar gaban kotu bisa tuhumar tunzura mutane su yi wa gwamnati tawaye. Kotun ta ɗaure su daga masu watanni 3 zuwa 9 bayan da suka amsa laifuffukansu. Amma wanda ya fi samun doguwar oda shine sakataren ƙungiyar Mokugo Okoye, wanda aka yanke hukuncin watanni 33 a gidan kaso bayan da ya bayyana mai shari'a cewa bai yadda da halaccin kotun ba. To sai dai an kashe maciji ba a sare kan ba. A ranar 18 ga Fabrairun 1950, wani magoyin bayan Zikist Movement mai suna Chukwuma Ugwuoke ya caka wa sakataren gwamnatin mulkin mallaka Sir Hugh Foot wuƙa a kafaɗarsa. Nan da nan aka kama shi aka gurfanar gaban kotu. A nan ya shaida mai shari'a cewa shi fa ya yi yunƙurin hallaka gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir John Macpherson ne, amma da ya ga ya kasa isa zuwa gare shi shine sai ya ƙaddamarwa da sakataren mulki. Da aka tambaye shi dalili, sai ya ce Turawan da suka yi wa masu haƙar kwal kisan kiyashi a Enugu suna nan babu wanda aka hukunta, shi yasa ya ɗau fansa. Sakamakon wannan iƙirarin, mai shari'a SB Rhodes ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 12 a gidan kurkuku. Bayan wannan ne kuma cikin watan Afrilu gwamnatin mulkin mallaka ta sanar da rushe ƙungiyar Zikist Movement. To daga batun 'yan gwagwarmayar neman 'yanci da ƙarfi sai kuma masu neman 'yancin ta hanyar siyasa. A ranar 26 ga watan Maris, ɗan siyasa na jihar Yamma Chief Obafemi Awolowo ya gana da wasu mutane shida a gidansa da ke Ibadan domin kafa jam'iyyar siyasa da za ta kare al'ummar Yarabawa a sabuwar Najeriya. Wani yunƙurin ya biyo bayan yamutsin da ya faru da yadda kowa ke nuna ya isa a lokacin sauraron ra'ayin jama'a game da sabon tsarin mulki a jihar Yamma. Don haka ya gayyato mutane 60, amma sai mutum shida ne suka amsa. Mutanen da suka halarci taron sun haɗa da Mr. S.O. Shonibare na kamfanin UAC, da lauya Abiodun Akerele, da Mr. S.T. Oredein na kamfanin taba sigari wato British American Tobacco, da Mr. Olatunji Dosunmu na gidan jaridar Daily Service, da Mr. J. Oladigun, editan jaridar Morning Star, da Mr. Adeiga Akinsanya, manajin kamfanin wallafa jaridar Tribune, da kuma Mr. Ayo Akinsanya, mai haɗa magani a asibiti. A ƙarshen taron ne suka amince da kafa jam'iyya mai suna Action Group. Idan kuna tare da mu a shirinmu na gaba, za ku ji yadda aka ƙaddamar da wannan jam'iyyar. Yanzu kuma sai batun ƙabilanci. A cikin watan Maris 1950, rikicin ƙabilanci ya ɓarke a gundumar Gwoza da ke yankin Dikwa a lardin Borno. Wani mutumin ƙauyen Ungoshi ne ya kashe ɗan ƙauyen Zaledva a lokacin da suke tsaka da zaman shan barasa. Su kuma mutanen Zaledva sai suka afka Ungoshi da nufin ɗaukar fansa. Hakan ya sa ADO na Gwoza ya jagoranci 'yan sanda suka je kwantar da tarzoma, inda suka buɗe wuta har suka kashe mutum guda. Duk da haka, sai da aka ƙara tura ƙarin 'yan sanda 50 kafin a shawo kan rikicin, tare da kama waɗanda ake zargi da kisan kai. Daga rikicin ƙabilanci sai kuma na haraji. A cikin watan Maris 1950, tsofaffin sojin da suka yi yaƙin duniya na biyu suka yi zanga-zanga a garin Aba da ke jihar Abia ta yanzu. Waɗannan tsofaffin sojin sun nuna rashin amincewarsu da biyan haraji, kasancewa ba su samu aikin yi ba tun bayan kammala yaƙin. Wannan ya sa aka yi sammacin jagororinsu. Amma ranar zaman shari'ar mutane fiye da 1,200 ne suka yi cincirindo a kotun. Don haka aka ɗage zaman, aka tura ƙarin 'yan sanda 100 zuwa yankin. Daga bisani, kotu ta samu jagororin zanga-zangar su uku da laifi. Daga batun zanga-zangar haraji sai kuma na fasaha da al'adu. A ranar 23 ga watan Afrilu, gwamnan Najeriya Macpherson ya ƙaddamar da bikin baje kolin al'adu da fasahar al'ummar ƙasa na farko. An gudanar da wannan bikin na kwanaki 5 ne a A ɗakin taro na Glover Memorial da ke Legas. Bikin ya ƙunshi ɓangarori daban-daban na adabi. Misali, an ware kyauta ta musamman ga duk wanda ya samar da rubutacciyar waƙa cikin Turanci da kuma ɗaya daga cikin harsunan Afirka. Akwai kuma kyaututtukan gajerun labarai da wasan kwaikwayo da kuma rubutun zube. Haka ma ɓangaren abin da ya shafi raye-raye da waƙe-waƙe da zane-zane. Masu sana'o'in hannu ma sun baje kolin fasaharsu a wajen wannan taro, kama daga kan kafintoci da masu aikin fata da maƙeran tagulla da azurfa da masaƙa da masu ginin ƙasa. Mutanen da suka shiga gasa domin samun kyaututtuka a bikin sun kai 600. Kyaututtukan da aka raba sun haɗa da kofuna da farantan azurfa da tagulla. Daga batun fasaha sai kuma na ƙwadago. A cikin watan Afrilu 1950, gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta kafa kwamitin ilmantar da 'yan ƙwadago a Legas domin horar da ƙungiyoyin ƙwadago a faɗin Najeriya. An dai fara horar da rukuni na farko na 'yan ƙwadago 200 a Legas daga watan Yuni zuwa Satumba, rukuni na biyu kuma cikin watan Nuwamba. Baya ga wannan, an bayar da horon a Ibadan da Benin. Sannan gwamnati ta zaɓi mutum shida ta tura su Ingila domin samun horo kan tafiyar da ƙungiyoyin ƙwadago. Wannan dai wani mataki ne na rage yawan saɓanin da ake samu tsakanin gwamnatin mulkin mallakar Najeriya da 'yan ƙwadago. To muna nan dai kan batun ƙwadagon. A cikin watan Mayu 1950, ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya suka kafa Nigeria Labour Congress (NLC) a matsayin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa. Manyan ƙungiyoyin ƙwadago guda biyu da suka raba gari sakamakon bambancin ra'ayin siyasa a Janairun 1949, wato Trade Union Congress (TUC) da Nigerian National Federation of Labour (NNFL), su ne suka haɗu domin samar da ƙungiyar da za ta yi magana da murya guda a madadin ma'aikatan Najeriya. A baya dai ƙungiyoyin sun sha sukar juna da rashin iya shugabanci, kafin daga bisani su fahimci muhimmancin dunƙulewa wuri guda domin samar da nagartaccen shugabanci. A nan ne aka naɗa Michael Imoudu ya zama shugaban NLC na farko, yayin da F.O. Coker ya kasance mataimakinsa, sai Nduka Eze a matsayin sakatare. To daga batun dunƙulewar 'yan ƙwadago sai kuma na fidda rahoton kisan kiyashin da aka yi musu. A ranar 10 ga watan Yunin 1950 aka wallafa rahoton kwamitin binciken kisan kiyashin da 'yan sanda suka yi wa ma'aikatar haƙar kwal a Enugu. Kwamitin ƙarƙashin Sir William Fitzgerald ya ce da gwamnati da 'yan ƙwadago kowa da laifinsa. Rahoton ya zargi gwamnati da yin katsalandan cikin tafiyar da ƙungiyar ƙwadago, haka kuma ya zargi baturen 'yan sanda Mr. Philip da wuce gona da iri tare da yi wa gwamnati ƙarya, inda ya ce wai 'yan ƙwadago ne suka yi wa 'yan sanda barazana, don haka suka buɗe musu wuta. Haka kuma rahoton ya soki mataimakin gwamna mai kula da jihar Gabas J.G. Pike North da gaza ɗaukar matakin da ya dace har sai da abubuwa suka lalace. A ɓangaren ma'aikata kuma, rahoton ya soki sakataren ƙungiyarsu wato Mr. Oji da tunzura ma'aikatan da farfaganda cewa akwai kuɗin da ya kamata a ba su wanda ya kai kimanin fan 800,000, amma an riƙe ba a ba su ba. Rahoton ya soki yadda ma'aikatan ke zaɓen shugabannin da ba su da aiki sai sukar gwamnatin mulkin mallaka. Rahoton ya kuma ɗora laifin ɓarkewar rikicin a wasu garuruwa da shigar 'yan siyasa cikin lamarin. Daga ƙarshe, kwamitin ya ba da shawarar gwamnati ta inganta alaƙarta da 'yan ƙwadago a Najeriya. To daga batun ƙwadago sai kuma na wutar lantarki. A ranar 15 ga watan Yuli 1950 aka ƙaddamar da kamfanin wutar lantarki na ƙasa na farko a Najeriya, wato Electricity Corporation of Nigeria. Dokar da ta kafa kamfanin ta ba shi aikin tafiyar da kamfanonin samar da wutar lantarki wanda a baya suke ƙarƙashin hukumar NGEU, sannan ya dunƙule su zuwa kamfani guda ta yadda zai samar da lantarki cikin farashi mai rahusa. Haka kuma an baiwa kamfanin alhakin baiwa gwamnan mulkin Najeriya shawarwari kan yadda za a bunƙasa samar da wutar lantarki da dakonta da kuma rarraba ta a faɗin Najeriya. Daga batun lantarki sai kuma na ƙabilanci. A ranar 4 ga watan Agusta 1950, 'yan ƙabilar Kalabari suka afka 'yan ƙabilar Okrika a garin Ochokorocho da ke cikin jihar Rivers a yanzu. Su dai Kalabari su ne suka wa jiragen ruwan masunta na Okrika kwanton ɓauna cikin dare, inda suka kashe musu mutane 119. Wannan hari dai wani ɓangare ne na daɗaɗɗen rikicin da ke tsakanin ƙabilun biyu dangane da mallakar wasu wuraren kamun kifi. Sai dai lokacin da 'yan sanda suka yi ƙoƙarin kama masu laifin, sai 'yan ƙabilar Kalabari suka haɗa kai suka ƙi amincewa su ba da shaida, don haka aka bar 'yan sanda tiris. To daga batun rikici sai kuma na siyasa. A ranar 8 ga watan Agusta 1950, wasu matasa takwas a Kano suka kafa jam'iyyar neman sawaba, wato Northern Elements Progressive Union, NEPU. Matasan sun haɗa da Malam Abba Mai Kwaru, Bello Ijumu, Magaji Ɗanbatta, Baballiya Manaja, Musa Kaula, Mudi Sipikin, Abdulkadir Ɗanjaji da kuma Musa Bidda. Manufofin jam'iyyar ta NEPU su ne wayar da kan talakawa domin su san irin muhimmancin da suke da shi da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki da kafa ƙungiya daidai da tanadin dokar ƙasa. Manufa ta biyu, domin yaƙar tsarin mulkin mallaka ta hannun sarakai wanda ya tattara komai a hannun sarakuna. Ta uku, yaƙi da mulkin mallaka ka'in da na'in har sai Najeriya ta samu 'yanci. Manufa ta huɗu shine bunƙasa tsarin dimokuraɗiyya a matsayin hanyar rayuwa mai ɗorewa. Manufa ta biyar, cusa kyawawan halaye a zukatan 'yan ƙasa irin su gaskiya, adalci, aiki tuƙuru, neman ilimi, yin aiki tare da kuma riƙo da addini. Malam Abba Mai Kwaru shi ne ya zama shugaban jam'iyyar na farko, yayin da Bello Ijumu ya zama sakatarenta. Daga batun siyasa sai kuma na sarauta. A ranar 19 ga Agusta, ɗan majalisa daga Bauchi Malam Abubakar Tafawa Balewa ya gabatar da ƙuduri a majalisar Kaduna inda ya nemi gwamna ya kafa kwamiti mai zaman kansa da zai yi nazarin yadda masarautun jihar Arewa ke gudanar da mulkinsu, sannan ya ba da shawarwarin yadda za a yi musu garan bawul domin dacewa da zamani. A cikin ƙudurin, ya buƙaci a baiwa talakawan Arewa damar tattaunawa kan rahoton kwamitin da shawarwarinsa kafin gwamna ya amince da shi. A cewarsa, yadda ake gudanar da mulkin sarauta a arewacin Najeriya ya saɓa musulunci, kuma yana cike da rashawa da keta haƙƙin al'umma. Da ya juya kan hakimai da dagatai kuwa, sai ya ce tun daga sarakai har turawa babu wanda ya san aikinsu sai dai tattara haraji. Da haka ya gargaɗi sarakuna cewa 'yan boko sun kawo ƙarfi a jihar Arewa, don haka dole su sauya ko kuma zamani ya tafiyar ruwa da su. Wannan ƙuduri na Tafawa Balewa ya samu goyon bayan Alhaji Tajuddin Galadanci, wakilin 'yan kasuwa daga Kano, da Malam Yahaya Madakin Ilorin, da Shatima Kashim na Borno, da Mamudu Ribadu daga Adamawa. Sai dai ƙudurin ya fusata sarakuna kuma ya sosa ran turawan mulkin mallaka. A cewar Sarkin Musulmi Abubakar na uku, wannan ai makirci ne domin tunzura talakawa su yi wa sarakai bore. Shi kuwa Shehun Borno Umar bin Muhammad Alkanemi cewa ya Tafawa Balewa ɗan neman tada zaune tsaye ne, kuma ya kamata ya sani bisa tanadin addinin Musulunci babu wanda ya isa ya kawo gyara a harkar sarauta sai dai sarakunan da kansu. Shi kuwa Sarkin Zazzau Jafaru ɗan Isiyaka cewa ya babu wani abu da ya sa Tafawa Balewa gabatar da wannan ƙuduri illa neman suna da son a sani, saboda ya ji an ce za a yi ministoci a sabon tsarin mulki, shi ne yake son shi ma ya yi fice don a naɗa shi minista. Wannan ta sa sarkin na Zazzau ya soki jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo da ta wallafa ƙudurin na Tafawa Balewa, har ma ya aike da suka a wallafa, sai kuma daga baya ya ce kar a buga, saboda hakan ma zai sa a ci gaba da maganar, wato burin Tafawa Balewa ya cika kenan. Amma sarkin da ya fi kowanne shaƙa shine Sarkin Bauchi Yakubu na uku, wanda shine ya ba da sunan Tafawa Balewa har ya sami shiga wannan majalisa. Sarkin ya ce shin akwai talakan da ya taɓa kokawa Tafawa Balewa cewa bai gamsu da yadda ake mulkarsa ba? Kuma ma talaka nawa ne a Gombe da Katagum da Misau da Jama'are da Abubakar Tafawa Balewa ya taɓa gaya musu abin da yake a Kaduna da har zai ce sarakuna ba sa kula da haƙƙin talakawansu? Duk da haka dai, sai da gwamnatin mulkin mallaka ta ɗauki mataki kan wannan ƙudurin. Mataimakin gwamna mai kula da arewacin Najeriya ya yi watsi da buƙatar kafa kwamiti mai zaman kansa Amma ya kafa wani kwamitin na Turawan mulki guda biyu, K.P. Maddox da D.A. Port, don su yi nazarin halin da masarautun ke ciki. Cikin makonni 6 kuwa suka kammala aikinsu, inda suka wanke masarautun daga duk wani zargi. Haka kuma an shirya tarurrukan sauraron ra'ayin jama'a a baki ɗaya lardunan Arewa game da tsarin masarautu, sai dai gwamnati ta bar wa sarakai damar zaɓen waɗanda za su zama wakilai a tarurrukan. Don haka su ma rahotannin suka wanke su tsaf daga duk wata tuhuma, amma sun amince a sa wakilcin talakawa cikin tafiyar da masarautun. To daga batun gyaran masarautun Arewa sai kuma rikicin sarauta a Legas. A ranar 22 ga watan Agusta 1950, rikicin sarauta ya ɓarke a Legas tsakanin magoya bayan sarkin Legas mai ci, Oba Adeniji Adele na biyu, da kuma magoya bayan Adedoyin Dosunmu, wanda yake adawa da naɗin Adeniji Adele a matsayin sarkin Legas. Shi dai Adedoyin Dosunmu yana ganin shi ne wanda ya fi cancanta ya gaji marigayi Oba Falolu, amma Turawa suka naɗa Adeniji Adele na biyu. A lokacin wannan dambarwa an yi taho-mu-gama tsakanin magoya bayan ɓangarorin biyu, lamarin da ya tilasta 'yan sanda yin amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa taron. Sai cikin watan Oktoba, 'yan sanda suka yi nasarar kwantar da wannan tarzoma. To daga batun sarauta sai mu koma siyasa. A ranar 16 ga watan Oktoba 1950, shugaban makarantar horar da malaman elementare ta Maru, Malam Aminu Kano, ya yi ritaya daga aikin gwamnati domin tsunduma harkokin siyasa. Zuwa ranar 11 ga Nuwamba 1950, jaridar Daily Comet da ake wallafawa a Kano ta wallafa dalilin ritayarsa. A cikin maƙalar, Malam Aminu Kano ya ce ya ajiye aiki ne saboda bai gamsu ƙasar nan ta ci gaba da zama ƙarƙashin mulkin danniyar Turawa da sarakunan gargajiya ba. Ya ƙara da cewa ya yi imani mulkin sarakuna ba zai iya magance matsalolinmu na ilimi da siyasa da tattalin arziki da zamantakewa, kai har ma da na addini ba. Ya kuma ce zaman da ya yi a Ingila ya ƙarfafa masa imaninsa wajen ɗaukaka gaskiya da kare 'yancin ɗan adam kamar yadda duniya ta sa gaba. Haka kuma ya bayyana cewa babu irin barazanar da bai gani ba kan irin wannan gwagwarmayar da yake, alhalin a gefe guda kuma mahukunta na ɗabbaƙa cin hanci, rashin adalci, bautar da mutane, zalunci da dangoginsu wanda ba zai iya jurewa ba. A cikin maƙalar dai, Malam Aminu Kano ya ce bai damu da duk irin sunan da wani zai kira shi ba, amma dai tabbas ya hango wani haske daga nesa, kuma ya ci alwashin sai ya cimma wannan hasken, imma shi kaɗai ko tare da duk wanda zai iya bin sa. Da haka, shekarar 1950 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1951, za ku ji yadda aka fara maukibin Ƙadiriyya a birnin Kano. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1950? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji bayaninsu amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1951.